Rashin tsaro. Sojoji biyu sun rasa rayukansu sannan wasu 'yan ta'adda da dama sun jikkata a wani harin ta'addanci da aka kai a Baruwa cikin yankin Diffa. Kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, ɗan uwa, ina ƙara tunatar da kai, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, ko kuma in ce channel ɗinmu, ka taimaka ka danna mana kalmar abonné domin ka ringa samun sababbin labarai da zarar mun ɗora. Sannan kuma ka ƙara daurewa ka danna mana kalmar like domin bidiyon ya je ga sauran 'yan uwa. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon. A daren Talata 24 ga watan Agusta zuwa Laraba 25 ga watan Agusta, dakarun tsaro na FDS sun yi nasarar murƙushe harin ta'addanci a Baruwa, garin Bosso a yankin Diffa, a cikin matsanancin kudu maso gabashin ƙasar. An kashe eleman biyu na tsaron ƙasa, wato Garde Nationale, kuma an kashe maharan da dama da ake zargin 'yan Boko Haram ne, kamar yadda wani bincike na wucin gadi na farko ya yi. A cewar majiyoyin cikin gidan da na tsaro, dare ya yi kuma duk da tsaurara matakan tsaro, maharan sun sami nasarar kutsawa cikin wasu unguwanni a cikin wannan yankin na yankunan karkara na Bosso, wanda ba shi da nisa daga tafkin Chadi. Eleman na Rundunar Tsaron Ƙasa ta Nijar, Garde Nationale, da aka jibge a wurin sun mayar da martani mai ƙarfi kuma sun sami nasarar kawar da wasu 'yan ta'adda 10 da aka tilastawa ficewa. Abin takaici, a cikin mummunar musayar wuta, an kashe sojoji biyu yayin da wasu uku suka ji rauni. A cewar majiyoyin yankin guda ɗaya, maharan sun yi garkuwa da mutum ɗaya daga ƙauyen, yayin da wasu suka sami rauni sakamakon harbin bindiga. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labarin. Idan kuna so ku ci gaba da samun labaran Nijar da na kewayenta, ku danna kalmar abonné. Kuma idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana kalmar like domin 'yan uwa su ma sauran 'yan uwa bidiyon ya je gare su. Mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.